Malam, wannan suna tambaya, Allah malam, menene ingancin maulidi? Domin wasu mutane suna sukar mu duk lokacin da muka yi maulidi. Don Allah malam, menene ingancinsa? Mun saka da
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita rayuwa fahimta ce, kowa da irin tasa, amma abin da ake buƙata a musulunci a yi adalci shine idan ka samu fahimta kuma ka samu wani wata fahimta sai ka zama adali. Ba za ka ɗauka fahimta ka ita ce daidai ka tura mutane wuta ka kafurta su ba, ko ka bid'antar da su akan wannan, ko kai kuma ka mun karantar da shi ka ce munkiri ne akan wannan. A adalci ake yi. Fahimtarwa ne mala'ika Jibril alaihi salam bai zo ya buga mata stamfi ya ce ta Allah ya da ita ba, ta wancan ma haka. Kuma an barwa mutane abu ne a buɗe domin hankali Allah ba mutane. Farkon da zan fara ba misali, yaƙin Ahzabu da aka yi, da aka gama Annabi alaihi salam ya je koma gida, Nana Aisha radiyallahu anha ta zo tana wanke masa kai, sai Jibrilu alaihi salam ya shigo. Ita ce yanzu ƙofar da a masallacin Annabi alaihi salam ake kiranta babu Jibril. Sai ya shiga gurin Annabi alaihi salam ya ce, ya Rasulullahi, kun kwance ɗamara ne? Sai ce eh mun kwance. Sai ce mu kuma mala'iku ba mu kwance ba. Allah ya umarce ka ka je ka yaƙi Bani Quraiza. Sai Annabi alaihi salam ya ce a je a yi shela a ce wanda dai ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kar ya sallar la'asar a Madina sai a Bani Quraiza. Wannan umarnin yana fita sai sabai suka rabu biyu ruwan da alaihim wajen fahimta. Kashi ɗaya suka fahimci ko za a kai gobe ba za a yi sallar la'asar ba a Madina sai an je Bani Quraiza. Kashi ɗaya ko suka fahimci gaggawa ake nufi, da sallar za ta kama ka yi kai maza ka tafi shine abin da ake buƙata. Wanda suka fahimci haka suka yi sallarsa a Madina sannan suka tafi. Wanda suka fahimci waccan sai da suka je Bani Quraiza, wani ma rana ta faɗi sannan suka yi. Da Annabi alaihi salam ya zo sai suka gaya masa fahimtarsa, sai ce duk kun yi daidai, saboda kalmar harshen damo ne da ita. To saboda haka duk abin da aka samu wannan ya fahimta nan, wannan ya fahimta nan, to babu rigima a ciki. Amma dalilin da aka ce mai maulidi ya dogara da shi yake yi, akwai dalilai. Farko, abin da ya sa akan yi maulidi wato munasaba ce. Munasaba shine idan abu ya faru, idan ya maimaita ranarsa ta dawo, to ita ke kira munasaba. Ana iya zama a tuna wannan abun a kuma yi wa juna bita, wannan ita ke kira munasaba. To maulidi da ake taruwa a yi wannan munasaba ce ta sa. Ko munasaba a duniya ana yin ta da dama. Najeriya nan duk da Oktoba izo sai an yi hutu an tuna lokacin da aka karɓi mulkin kai na Najeriya. To amma a musulunci Annabi alaihi munasabarsa shine Litinin, yana azumi Litinin. Aka ce masa saboda me? Ce dan ran aka haife ni. Aka ce tun da ko yana wannan, to lokacin duk da ranar haihuwarsa ta zo in kai wani abu kayi daidai. Wannan na ɗaya kenan. Sannan na biyu, me ake tattaunawa a maulidi? Ana tattauna ɗabi'un Annabi alaihi salam, ana ganin irin baiwar da Allah ya wa musulmi ta aiko Annabi alaihi salatu wassalam, shi ake tattaunawa. To dalilan masu yin maulidi akan wannan, dan ce Annabi alaihi salam ya fito masallaci ya tadda sabai ruwanullahi alaihim sun yi halaka, sai ce da su me ya zaunar da ku ana? Sai suka ce ya Rasulullahi, mun zauna ne muna tattauna irin baiwar da Allah yi mana ta addinin musulunci da shari'a da Allah ya aiko mana da ita. Sai Annabi alaihi salam ya ce za ku rantse da Allah babu abin da ya zaunar da ku a nan sai wannan? Sai suka ce mun rantse da Allah babu abin da ya zaunar da mu a nan sai wannan. Sai ce to ban sa ku ko rantse dan ina musu ba, sai dan mala'ika Jibrilu alaihi salam ya gaya min a yanzu Allah yana alfahari da ku a gurin mala'iku. Ya ce tun da haka Allah yake, in aka zo tattauna wannan abun ake tattaunawa. Sannan wani abun da yake ciki shine ilmantarwa. Darabul ilmi faridatun ala kulli muslimin, neman ilimi farilla ne akan kowane musulmi. To hanyoyin gabatar da ilimi suna da yawa. Malamai sukan bi hikimomi wanda ilimi zai isa gurin mutane, musamman a wannan zamanin da mutane suka sakandanta. Namiji ya zama sakandami, mace ta zama sakandama.
Kowa sai ya yanke hukunci ya ta addininsu da ka. Kuma waɗansu malaman kuma malam waƙa-waƙa ne shi kuma. Saboda haka idan aka zo ka haɗu da malam waƙa-waƙa, ba za ka ƙaru da komai ba. Sannan aka zo sakandami ya miƙe ƙafarsa, abin da ya ga dama zai ta yi. To sai aka ga wannan munasabar ta maulidi, mutane suna saurara, sukan zo su haɗu su zauna su bar abin da suke. Saboda haka abin da ya wajaba a kansu wanda ba su je sun nema ba, to sai a ƙoƙari a zube musu shi. Shi yasa lokacin sai ga abin da mutane suke samu a cikin watan na ilimi, inda makaranta mutum zai je sai shekara 20 bai wannan karatun ba. Saboda haka an sauke amanar ɗalibul ilmi faridatun ala kulli muslimin wa muslima. Sannan Ubangiji a cikin Suratu Yunus ya ce: "Qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi zalika falyafrahu." Falalar Allah da rahamarsa a kansa ake nuna farin ciki. To Annabi alaihi salamu da Alqur'ani falalar Allah ce, rahama ce, don haka an haɗa an nuna farin ciki an yi daidai. Wannan su ne dalilan da isa ake yin wannan. Sannan abin da ake karantawa wato hadisai ne, sira ce, shama'ili ne, Alƙur'ani ne, salati ga Annabi alaihi da kuma waƙoƙi na madihu ne yaban Annabi alaihi. Dukkaninsu babu wanda shari'a ta hana, ba kuma wanda za ka tara mutane ka yi sai ce ba kai daidai ba, sai dai in tsaura ra'ayi kurin ya tafi akan abin da yake so. Wannan su ne dalilan da malamai suka dogara da shi ake yin maulidi. Saboda haka wanda ya ga wannan daidai ne ya ɗauka ya yi, shi kenan. Wanda ya ga ba zai ba, sai a rabu da shi. Shi kuma da ba zai ba, kar ya aibata mai yi, ya bid'antar da shi ko ya kafirta shi ya ce ya yi kafirci. Wannan bayan an yaka shi, an yi kuskure, an yi kuskure a wannan. Saboda haka kowa ya adalci, kowa ya tsaya a nasa. In Allah ya tashi alkiyama kuwa zai ga wanda yake daidai. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalam.